Ka gan shi gashi nan, sunan shi Tarihu Tashri'il Islami. Kowa na san ya gan shi ko? To kamar yadda aka ce bayan wucewar manzon Allah, malaman tarihi abin da suka faɗa muka karanta muka gani, sun ce Sayyidina Abubakar shine ya zama halifa bayan rasuwar manzon Allah ko? Haka ne ko? To bari mu ga abin da aka ce anan. Ka je ka diba shafi na 70 daidai. Ya ce anna siddiqa, lallai sayyidina Abubakar Siddiqu jama'an nasa ya tara mutane ba da wafati nabihim, bayan rasuwa annabinsu, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka ce sayyidina Abubakar da ya zama halifa sai ya tara al'umma. Faƙala, sai ya gaya ma mutane, ya ce innakum tuhaddisuna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku kuna yawan ruwaito hadisi, ku riƙa cewa annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kuna ba da labari ku ce wai daga annabi. Shine innakum, ku lallai, tuhaddisuna, kuna ba da labari kuna cewa an rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hadisa, labarai gashi nan hadisai kuke ta yi, takhtalifuna fiha, kuna sassabawa a cikin su, wani ya ce annabi kaza ya ce, wani ya ce a'a kaza ne ji ya ce. Sai ya ce to in gaya muku, wannasu ba'dukum ashaddu ikhtilafan, mutanen da za su zo bayan ku sai sun fi ku saɓani. In kuka sake kuka bar wannan abin za a kama saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ya ce fala tuhaddisu an rasulillahi shay'an, kar ku sake ku ba da wani labari ku ce daga wurin manzon Allah, kar a sake aje wani yayi hadisi. Ya ce fa man sa'alakum, duk wanda ya tambaye ku ya ce mi annabi ya ce, faqulu, ku ce mashi bainana wa bainakum kitabullahi, tsakaninmu da ku littafin Allah ne ga yanan, fastahallu halalahu, ku halatta abin da alqur'ani ya halatta, wa harrimu haramahu, ku haramta abin da qur'ani ya haramta. Saboda haka qur'ani ya isa, in ji Abubakar Siddiqu.
In ji Abubakar Siddiqu.
Ga a cikin Tarihu Tashri'il Islami, za mu bi dukkan waɗanda aka ce su ne halifofin.
Gaskiya ne.
Wannan fa littafin ku Tarihu Tashri'il Islami. Allah ma ko a maimaita abun?
A maimaita.
A maimaita shi ko? Ca kai anna Siddiqa, lalle Abubakar Siddiq jama'an nasa ya tara mutane ba da wafati nabihim, bayan rasuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce innakum tuhaddisuna an rasulillah, ku kuna ta yi hadisai ku ce wai daga annabi, a hadisa labarai ga sunan na hadisi, takhtalifuna fiha, kuna sabawa a ciki, wani ya ce annabi kaza ya ce, wani ya ce a'a kaza ya ce. Wannasu ba'dakum ashaddu ikhtilafan, mutanen da za su zo bayan ku shine wannasu ba'dukum ashaddu ikhtilafan, waɗanda za su zo bayan ku sai sun fi ku saɓani. Da haka fala tuhaddisu an rasulillahi shay'an, kar ku sake ku ruwaito wani abu ku ce wai daga annabi. Yace fa man sa'alakum, duk wanda ya tambaye ku, fa qulu, ku ce mashi bainana wa bainakum kitabullahi, ga littafi nan shine tsakaninmu da ku, fastahallu halalahu wa harrimu haramahu, ku halatta abin da Qur'ani ya halatta, ku kuma haramta abin da Qur'ani ya haramta. Kaji fa.
Kwamacala.
Ba fa aya bace, a littahi ne, Tarihu Tashri'il Islami gashi.
Gaskiya ne.
Saboda haka zamu bi duk waɗanda aka ce su ne khalifofin bayan rasuwar manzo Allah, zamu bi su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu mun fara da Sayyidina Abubakar, kaga gaba sai mu zo da maganar shi kuma Umar.
Gaskiya ne.
Allah shi taimake mu. Bari mu tayi wurin masu kiran waya. Saboda ai kaga abin ne na biyo shi ai daki daki. Kaga jiya ai ka san jiya ai ka san na saki dokar ta ɓaci. Doka ce mai ƙarfi ta ɓaci cewa kada in ƙara jin wani ɗan izala ya je ya soki ɗan ɗariƙa.
Gaskiya ne.
Doka ce wannan nayi.
Ƙwarai kuwa.
Dokar tana da ƙarfi saboda baka, wallahi kai ne izala baka da baki da zaka soki ɗan ɗariƙa. Duk abin da ka faɗi ka ce wai kaza yayi, to kai fa kana da abin da yayi wannan abin, reni ne.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi reni ne. Idan ka zo ka ce yana da salatul fati, kai da kake da salatul Ibrahimiyya, duk abin da ka kafa dalili ka tabbatar da salatul Ibrahimiyya, wannan dalilin kuma shi zai tabbatar maka da salatul fati. In ko ka sake ka kore, ka ce bari ka kore salatul fati, to maza salatul Ibrahimiyya ya bi shi sai tare, kai ya tsaya. Da ka ce kuma wai addinin su wai ɗariƙa an kafa ta da maholki, jiya muka karanta muku Tadribin Rawi cewa shi ma Bukhari ya ce maholki ya rubuta shi, yana nan shafi 52 mun karanta. Kenan yanzu kai yanzu ɗan izala saboda rashin kunya kai ne zaka buɗe baki ka soki nan ɗariƙa ta ina? To doka ce ta ɓaci, ka a sake na kafa dokar ta ɓaci, ka in ƙara ji ko da labari ko wai a ce wai ga wani ɗan izala can wai ya soki ɗan ɗariƙa, kai in ƙara jin wannan magana, na rihe ta daga yau. Tun jiya na rihe ta, yau ƙara jaddadawa ce.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Yau bari mu yi gaba.